Kwanukan wai game da matsalar wai miji ya gaida mata ko mata ta gaida miji, an maida abin wa in kana kallon social media wai ya san wai abin tattaunawa, wai malamai sai an yi ta tumulli, eh, wanda ya ce kaza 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 kaza. Ai kowa ya san ƙarami shi ake so ya rinka gaida babba, shi ne sai an yi tumulli. To shi ko ƙarami in bai iya ba, wa ya kamata ya koya mai? To menene tashin hankali? Ko ku shiga gehen aqid, ni gehen wayannan furu ban ko su ma'ana, wallahi ni ban ko gama dalilin saɓani ba. Menene ba wannan abu ne na ijtihadi ba? Kowa ya san ƙarami, in dai ƙarami ne wanda aka siffar ƙarami, shi ya san ka'ida ne ya girmama babba. To da mata da miji wa ƙarami? Wai shi ne malamai sai ayi wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce nami ka aya nan, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna min. Haba jama'a, shine sai ayi ta tumbulli a social media. Koma kan titi da Allah. Rabbana waj'alna muslimain. Faddal.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ka dai ji annabin Allah. Rabbana waj'alna muslimin, ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka ka sanya mu munqadaini masu jawuwa masu miƙa wuya laka gare ka kuma ba ga wani ba. Kaji annabawa ko kaji yare, kaji tsagaran tauhidi laka, kaji wannan lamun ta mulki gaba ɗaya. Wa min zurriyyatina, ya Ubangiji ko daga cikin zuriyarmu Ubangiji ka sanya ummatan muslima, al'ummar da an musulma mai miƙa wuya kuma laka gare ka, ba ga mala'ika ko ga wani annabi ko ga wani ya ce ko ga wani malami ba. Ya Ubangiji kai muke roƙo, wa arina manasikana, ka sanar da mu ibadan mu da wuraren ibadan mu ya Ubangiji, da yadda za mu yi ta. Bayan kai mana wannan ya Ubangiji, wa tabi alaina, in mun tuba Allah ka karɓi tuban mu. Ka san wani abu da ya tashi rufewa da me ya rufe? Innaka antat tawwab, lalle Ubangiji kai ne mai karɓar tuba, ba mai karɓar tuba sai Allah. Samu hadithin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Ka'ab ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Me ya faru lokacin da ya samu matsala da shi da wasu mutum biyu, su Hilal da Murara? Me ya faru gare su? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam neman mu mutane ya rinka yi Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Sai mutum uku ɗin nan da suka zo suka yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci annabi bai roƙa musu Allah ba. Wayancan kan su ma da ya musu addu'a ya wakilta al'amarin su ne ga Allah. Je ka duba hadisi, in ba ka yi duba babban kore ya zo salihin da je ka sayi kasuwa, ana samun kowane gari da akwai yan littattafai. Ba wanda ya yafe musu sai Allah, ba wanda ya yafe musu sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka antat tawwab, ya Ubangiji kai kadai ne mai karɓar tuba, arrahimu, kai kadai ne mai keɓaɓɓen jin kai a gobe ranar alkiyama. Wallahi duk wanda kaga ya shiga cikin ceton wani annabi ko mala'ika ko wani wali daga cikin waliyan Allah ranar alkiyama, wallahi Allah ya ba da dama a cece shi. In bai to man dhalla zai yashfa'u indahu, wa ya isa ya ceto gurin Ubangiji illa bi idnihi, in ba da izinin shi ba wa ya isa? Haba jama'a, shine wurin tauhidi sai ya yi ta tumulli. Tauhidul asma wa sifat, ga malamai sun rubuta littattafai akan wannan kawai zalla. Da shine dan bid'a bai yarda da mai risala ba, saboda tauhidul asma ke ciki yana da rikici, haka suke cewa. Yaren dan bid'a ke yana da tashin hankali, yaren dan bid'a ke menene ya da tashin hankali? Tauhidin Allah.
Nami abin da ya shahi siffofin Allah, a'a, sai dai abin mutane ba su san Allah su ba, don za ka san Allah ne ta hanyar imani da shi da kuma bayani game da siffofin shi. Shi ke kaza, shi ke bada kaza, shi ke da haƙƙin kaza, shi adda damar kaza, shi ne masanin kaza, shi ne kaza. Wannan ne gizo ke saka ɗan biɗa ya ja nashi layi, ahlus sunna kuma mai biyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja nashi layi. Wannan shi ne. Annabi Ibrahim kuma ya ci gaba da me? Bari ka ji, za ka ji da manya ke ƙoƙarin tabbatar da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah.
ربنا.